أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه، ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدساتها، فإن كل مهدسة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة مرجوعة إلى النار، آذنا الله وأجارنا منها. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da saduwa yammacin Alhamis da ya kasance 15 ga watan Safar, hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1448, wanda ya daidai da 30 ga watan 7 2026. Ci gaba da karatu littafinmu na Riyadu Salihin, wanda har yanzu muna cikin babul mubadarati ila alkhairat wa man tawajjaha lil khairi ala al-iqbali alaihi bil jiddi min ghairi taraddudin, wanda a yau za mu tashi a cikin hadisin da yake cewa: an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala: جاء رجل إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقال: يا رسول الله، أي الصدقة أعظم أجرا؟ قال: أن تصدق وأنت صحيح شحيح تخشى الفقر وتأمل الغنى، ولا تمهل حتى إذا بلغت الحلقوم قلت لفلان كذا ولفلان كذا وقد كان لفلان كذا. متفق عليه. Hadisi daga Abi Huraira, Allah yarda da shi, yake cewa: جاء رجل إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقال, wani mutum ya zo wurin Annabi, tsira da aminci Allah su tabbata gare shi, sai yake cewa: ya Rasulallah, ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ayu sadaqati a'zamu ajra? Yace wacce sadaka ce tafi girman lada? Kala, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mishi: an tasaddaqa wa anta sahihun, sadaka kai sadaka kana mai lafiya, shahihun mai kwaɗayi, takshal faƙar, kana tsoron talauci, wato amulul gina, sannan kuma kana fatan wadata, wala tumhil hatta idza balagatil hulqum, ya ce kar ka jinkirta har lokacin da mutuwa ta zo maka gargara. Ƙulta, sai ka ce, li fulanin kaza, a ba wane kaza, wa li fulanin kaza, ce a ba wane kaza, wa kad kana li fulanin, kuma hakika kaza ya kasance na wane. Wannan mutumin ya zo ya tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallam wacce sadaka tafi girma lada. Sahabbai radiyallahu anhum kowane lokaci suna ƙoƙari su yi gaggawa wajen aikata aiki na ƙwarai. Idan za su aikata ma, za su tambaya wanne ne fi girman lada. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mishi sadakan da tafi girma lada ita ce wacce za ka bayar kana da lafiyanka ƙalau, ba sai lokacin da ka zo ka ga za ka mutu ba ka ce za ka ba da sadaka. Lafiyanka ƙalau, ka danne rowanka, kana jin tsoron talauci.
Amma kai ƙoƙari ka rinjayi rowarka ka ba da wannan sadaka ɗin. To Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce mishi wannan shine wanda ya fi lada. Saboda idan mutum yana da lafiya ba kasafai zai tuna mutuwa ba. Ba kowa Allah madaukakin sarki zai taimake shi bai tuna da mutuwa ba in yana da lafiya. Shi kullum tsoronsa shine kar talauci ta rinjaye shi. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to mutum yana wannan yanayi din ya tuna har yayi sadaka, to a wannan lokaci aka fi son sadaka din. Lafiyanka kalau, kana tsoron talauci, sai ka danne rowanka. Shi yasa Allah ya ce mana wa man yuka shuha nafsi fa ulaika humul muflihun. Duk wanda ya ƙoƙari ya danne rowarsa ya rinjaye ta, to wannan sun ci nasara, su ne wanda suka ci nasara. Mutum yana da rowa, to amma kai ƙoƙari ka danne, kuma lafiyanka kalau, ba wai kana jin tsoron cewa yanzu fa ka tafi ko ba lafiya, rashin lafiyan nan za a tashi ko ba za a tashi ba. To Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce sadakan da Allah sarki fi so ita ce ka bayar da ita kana mai lafiya, kana tsoron talauci, amma ka danne rowarka. Sannan wata mulul gina, sannan kuma kana fatan kowane lokaci za ka samu wadata. Shi yasa mumini kowane lokaci kar ya cire tsammani wurin Allah madaukakin sarki. Doni kawai sai ka je ce mu kan mun zo rakiya ne, baka san me gobe zai faru da kai ba. Kuma ka zaci Allah madaukakin sarki da alkhairi. Shi yasa Allah sarki yake cewa ana inda zanni abdi bi, ni ina wurin inda bawa na yake zato na. In kana ganin Allah zai maka, zai maka. In kuma kana ganin bai zai maka ba, to sai ya barka dabararka. To shi yasa ka ba da sadakan kana lafiyayye, kana tsoron talaucin. Kenan kowa ya bayar, liyunfik zu sa'ati min sa'ati, kowa ya bayar daidai gurgudun abun da yake da shi, kowa ya ciyar, haka Allah ya ce mana. Wa man qudira alayhi rizqu falyunfik mimma atahu Allah. Duk da wanda Allah amru sarki ya bashi kaɗan ɗin ma, shi ma ya bayar daidai gurgudun abun da yake da shi. Ba daidai ba ne aka ce sadaka sai a ce sai a duba su Alhaji wane ko su wane su za su bayar, kai kana mai da kanka baya. Ka bayar sadakan da za ka bayar, idan niyan ka yi kyau, watakila wani sai wani ya ba da 100,000, kai ko ka ba da 1,000, 1,000n ka tafi nashi lada. Saboda me? Kai watakila wannan 1,000n ma ita kaɗai kake da ita, shi kuma watakila miliyoyi yake da shi ko biliyoyi ya ba da 100,000. To kaga aka ɗora mizani dukiyanka, kai ka ɗauka duka ka bayar, shi kuma wani ɓangare na dukiyan ya bayar. To don haka wannan babin da muka ce na kudaitar da mu ga aiki alkhairi. Ba wai mu zauna mu ce in za a aiki alkhairi sai a ce su wane ne, sai a dubi su waye suka dace da wannan. Kai kan baka datar da kanka wannan wuri din. Amma ko aka ce Allah ya ba mu aljanna, ka ce amin da babban murya. Kuma kana son irin aljanna wayanda suke yin azumi, wayanda suke yin sadaka, wayanda suke aikin haji, wayanda suke ziyara. Duk wata falala idan aka kira ta kana son kai ma a sa ka cikinta. Tamam kuma ayyuka in ana aikin ƙwarai ana cewa a umarni a yi su, sai ka ce a'a wannan ba naka ba ne, na wasu ne. To wannan shine wa damsul basirati, kamar yadda mai alar ya gaya mana, mutumin da yake wannan tunanin to kwakwalwarsa ta toshe, toshewan basira ne zai kawo wannan. Ai mun karanta aya farko wannan babi, Allah ya ce fastabiqul khairat, ku yi rige-rige wajen aikata aiki alkhairi, kar ka tsaya a baya.
Ka kasance sabiqun al-awwalun, na farko farko wanda su suka riga aikata aiki. To don haka ba sai ka tara dukiya mai yawa ba, kuma ba sai lokacin da rashin lafiya kama ka za ka yi sadaka ba. Sadakan da Allah ya fi so, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, shine ka bayar da wannan sadakan kana lafiyayye, kana tsoron talauci, baka da dukiya mai yawa, amma dai za ka cire ka bayar. Za ka bayar daidai gwargwado abin da kake da shi, kuma kana fatan cewa Allah madaukakin sarki zai ruɓanya maka. Manzo Allah sallallahu alaihi ya gaya mana akwai mala'iku guda biyu wanda kullum suke cewa Allahumma ati munfikan khalafa wa ati mumsikan talafa, cewa duk wanda yake bayar Allah ka bashi mamaye. Akwai mala'ikan da yake addu'a in kana ba da sadaka, to akwai mala'ika da aka ajiye musamman zai maka addu'a Allah ya baka mamayin abun da ka bayar. Shi yasa masu bara suke cewa ku ba mu qalilan, Allah ya mai da mai kathir, mai yawa. Kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ce mana me? Duk wanda ya bayar to Allah maɗauki sarki ya bashi, ya mayar mishi da abun da ya fi alkhairi wannan. Kuma haka Allah ya ce ma anfaqtu min khairin fa huwa yukhlifu. Duk abun da ka bayar na aiki alkhairi to Allah sarki zai baka mamayinsa. To don haka ka danne rowanka, ka danne tsoron talaucinka, ka ba da sadaka kana mai lafiya. Sannan kuma ka yi fatan cewa Allah sarki zai baka, tunda kuma ya faɗa maka ya ce akwai mala'iku wanda suke addu'a kullum, ya Allah ka ba wanda yake bayarwa, wanda ya riƙe kuma Allah ka turo mishi da asara, wanda ba sa bayarwa kuma wati mumsikan talafa. Shi wanda ya riƙe ko ya ce bai zai bayar ba, to Allah ka koro mishi da masifa akan dukiyarsa. Shi yasa bayarwa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sadaka ba ta taɓa cinye mai dukiya ba, ba ta ƙarar da dukiya, sai dai ta ƙara dukiya. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wala tumil hatta idza balagatil hulqum, kar ka jinkirta ba da sadakanka har sai da lokacin da mutuwa ta zo maka makoshi, sai lokacin da ka ga mala'iku sun zo za ka mutu, ka fara cewa a ba da sadakan kaza. Ya ce kulta li fulanin kaza wa li fulanin kaza, a ba wani kaza, a ba wani kaza, ba wani kaza. Ka bayar kana da lafiyanka, ba wai sai lokacin da mutuwa ta zo maka ba ka ce a bayar, watakila in ka mutum ma bara a bayar ba. Sai a ce a yanzu dukiyar magada ne. Ko uwa ba idan mutum ya mutu bai sai ba da sadakan dukiyan shi ba in ba ɗaya bisa ukun dukiyan shi. Sulusi shine abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yarda cewa ka ba da sadaka idan ka zo mutuwa. To kar ka jinkirta har mutuwa ta zo maka, sai lokacin da ka ga ka zo gargara, mutuwa ta zo maka, rai za a cire, ka ringa cewa ba da kaza, ba da kaza. A lokacin ka tabbata za ka bar duniyan. To ka a wannan lokacin kan ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma ba a karɓan ma aikinka. Lokacin da mutum ya zo gargara, ko ka nemi gafara, ka aiki na ƙurai ina yake, babu shi, saboda lokacin ka gama aikin duniyanka, mutuwa ya riga da ya zo. Shi yasa Fir'auna da ya ce amantu billazi amanat bi banu Isra'il, ya ce ya imani da abun da annahu la ilaha illa alladhi amanat bi banu Isra'il, ya ce la ilaha illallah, ya imani da abun da banu Isra'il suka yi. Amma sai Allah ya ce mishi al'ana wa qad asaita qablu, sai yanzu sai Allah ya ƙi ya karɓi mai imaninsa, saboda me? A wannan lokacin mutuwa ta zo mishi, ta riga da ta zo mishi kai. To don haka kar ka jinkirta har lokacin da mutuwa za ta zo maka gargara, ka ce a bayar, to wannan lokacin ba lallai a bayar ba, zai yi a bayar, zai yi bara a bayar ba.
Saboda haka tun lokacin da kake da ƙarfi to ka bayar, wannan shine zai amfane ka. Kuma shine abin da Nabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sadakan da tafi kana mai lafiya, kana jin tsoron talauci amma ka danne rowanka ka bayar, to shine abin da Allah yake so. Ka yi aiki tun lokacin da ba daina karɓan aiki ba gare ka, saboda idan mutuwa ta zo ma gargara ba za a karɓi aikinka ba. Allah ya ba mu ikon aikata aiki kafin wannan lokaci. An Anas radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam akaza sayfan yawma Uhudin faqala man ya'khudhu minni hadha fabasatu aydiyahum kullu insanin minhum yaqulu ana ana qala faman ya'khudhuhu bihaqqihi فأحجم القوم. فقال أبو دجانة رضي الله عنه أنا آخذه بحقه فأخذه ففلق به هم المشركين. Daga Anas Allah yarda da shi, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akaza sayfan yawma Uhudin, manzo Allah tsira da aminci Allah tabbata gare shi ya ɗauki takobi ranar Uhud. Faƙala sai ya ce man ya'khudhu minni hadha, wa zai karɓi wannan takobin daga gare ni? Fa basatu aydiyahum, kowa sai miƙa hannu ya ce yana so ya karɓi wannan takobi din. Kullu insani minhum yaqulu ana ana, kowa daga cikinsu yana cewa ni nake buƙata. Qala faman ya'khudhu bi haqqihi, sai ce to wa zai karɓe shi da haƙƙinsa? To fa jamal qaumu, sai mutane suka fara koma baya, kowa sai ya saranda. Faƙala Abu Dujana radiyallahu anhu, Abu Dujana shi sai ya miƙa wuya, sai ya ce ana akuzu bi haƙƙi, ya ce ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ni zan ɗauke shi da kuma haƙƙinsa. Fa kadahu, sai ya karɓi wannan takobin, fa falaka bihi, sai ya ringa kutsawa da shi hamal mushrikin, ya ringa kutsawa cikin taron mushrikai. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ɗauki takobi, ya ce wa zai riƙe wannan takobi ɗin da haƙƙinsa? Sabai kowa yana so aiki alkhairi, to amma sai aka ce musu fato wa zai riƙe shi da haƙƙinsa? To kowa sai ya ja baya, yana gan shin zai iya sauke wannan haƙƙin ko ba zai iya ba. Saboda duk abin da aka ce gashi wannan haƙƙi ne ka riƙe shi, a ɗora maka wata amana yana da nauyi. To sai kowa ya ja da baya. Da farko amma da ya ce gashi, sai kowa ya ce a bashi, a miƙa mishi yana buƙata. To amma wa zai riƙe shi da haƙƙin shi, me haƙƙinsa, me kasan za ka yi da shi? Kaga wata amana za a ɗauka. To sai aka ja da baya. Sai Abu Dujana Allah yarda da shi sai ya ce shi zai karɓi wannan takobi ɗin, ya karɓe shi kuma ya shiga cikin taron mushrikai ya ringa yaƙi da su har sai da ya ba da wannan takobin haƙƙinsa. To nan kaga shi ma wannan Abu Dujana bai wasa da aiki na ƙwarai ba, fastabiqul khairat. Shi aiki na ƙwarai bai ce a shi bari ya ja da baya ba. Kuma wannan yake nuna yadda sabbai suka tsaya kan ayyuka na ƙwarai suke yin su. Hadisi na gaba ya ce an Zubair bin Atin qala ataina Anas bin Malik radiyallahu anhu fashakawna ilayhi ma nalka min al-Hajjaj فقال اصبروا فإنه لا يأتي زمان إلا والذي بعده شر منه حتى تلقون أو حتى تلقوا ربكم سميت من نبيكم صلى الله عليه وسلم. Daga Zubair bin Adin yake cewa ataina Anas bin Malik radiyallahu an, ya ce mun zo wajen Anas Allah yarda da shi, wanda ya kasance shine mai yawa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam hidima, kuma yana daga cikin wanda ya yi tsawon rai bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Ya rayu, malamai suka ce ya kai wajen shekara 70 daga hijira. Bayan an yi hijira, Anas bin Malik wajen shekara 70 yayi. Shi ne ce hakika lokaci mai tsawo ya same shi har fitintinin suka zo. To sai gashi an zo ana mishi kukan cewa abin da ake samu daga Hajjaj bin Yusuf al-Thaqafi, ɗaya daga cikin shugabannin kalifofin Bani Umayya, wanda ya kasance yana da zafi. Yanzu ne yana daga cikin lokaci kudban da yake sai ya ce ya ga kawuka sun nuna kuma ya kusa ya girbe su. Duk wanda ya ce zai abin da baya so, to yanzu nan zai sare mai zai sare shi da takobi shi. Ya ce ya kasance an san Hajjaj, ya karanta sunan wannan tarihin Hajjaj bin Yusuf, to baya barin ta kwana, yanzu nan zai sare kan mutum. To sai suka zo suka kawo suna kuka a wannan lokacin, suke cewa gashi abin da suke faɗuwa na Hajjaj bin Yusuf as-Sakafi. Faƙala, sai Anas bin Malik yake cewa isbiru fa innahu la yati zamanun illa wallazi ba'da sharru minhu. Yace ku yi haƙuri, lalle fa babu wani zamani da zai zo face wanda yake bayansa ya fi sharri daga gare shi, hatta talqau rabbakum. Yace har ku haɗu da Ubangijinku. Samituhu min nabiyikum sallallahu alaihi wasallam. Yace na ji wannan daga annabinku, tsira da aminci Allah su tabbata gare shi. Kenan dole za a ringa jarraba ka, ba wai haka kawai za ka zona ba a barka ba jarraba. Dole sai an jarraba mu a gaya za mu haƙura, za mu yi haƙuri ko kuwa ba za mu yi ba. Shi yasa nan Anas bin Malik yake ce to ku sani cewa babu wani zamani da zai zo face wanda ya zo bayan shi ya fi sharri, kuma haka rayuwan za ta tafiya, haka addinin zai ringa ci gaba da lalacewa. Wayansu abubuwan da shekaru da suka wuce ba san su bayan sai kaga suna shigowa cikin al'umma, sharri kala kala, fitintinu kala kala. To da haka sai ce hatta talqau rabbakum, har sai kun haɗu da Ubangijinku. In ba ranan da mumini ya rasu ba, to dole yana tare da jarrabawa. In ba ran da ka bar wannan duniyan ba, to kar ka tsamman za ka zauna babu wata jarrabawa tare da kai, sai ranan da mutum ya haɗu da ubangijinsa. Sai dai Allah wani sarki yana ya jarraba mutane kuma ya zo ya ɗauke musu daga baya. Da aka samu tsanani a samu sauƙi daga baya, ba zai hana shi. Shi yasa Allah ya ce fa inna ma'al usri yusran. Lokacin da aka samu tsanani to za a samu sauƙi ko bayan shi. To amma dai jarrabawa ba za ta bar mu ba hatta talkauna rabbakum, har sai mutu ya haɗu da ubangijinsa. Hadisi na gaba ya ce an Abi Hurairah radiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala badiru bil a'mali sab'an hal tantaziruna illa faqran munsiyan aw ginan mudgiyan aw maradan mufsidan aw haraman mufnidan aw mautan mujhizan aw ad-dajjal fa sharrul ghaibi yuntazar aw as-sa'atu fas-sa'atu adha wa amar. Daga Abi Hurairah, Allah ya daɗe shi, yake cewa anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, annabi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa badiru bil a'mali saɓa, ya ce ku yi gaggawa wajen aikata ayyuka guda bakwai. Hal tantaziruna, ya ce shin kuna jira ne illa fakaran munsiyan, ya ce face talauci wanda zai saka kamanta da ibada, aw ginan mudgiyan, ko kuma mutum ya yi dukiya ya dawo yana ɗagawa yana girman kai, aw maradan mufsidan, ko kuma mutum ya rashin lafiya wanda zai lalata shi, aw haraman mufnidan, ko.
Ko kuma tsufa wanda zai ƙarar da mutum, aw mautan mujhizan, ko kuwa mutuwa wanda zai zuwa mutum lokaci guda ɗaya, fuj'atan, aw Dajjal, ko kuma zuwan Dujjal kuke jira. To sai ce fa sharrul ga'ib, ya ce abu mafi sharrin wanda baya nan, yuntazar, ana jiran shi. Awi sa'atu, awi sa'ata, ko kuna jira ranar tashin kiyama ne. Fasa'atu, ya ce lalle tashin kiyama, adha, ita tafi tsananin masifa, wa amar, kuma tafi wannan ɗaci. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mu yi gaggawa wajen aikata ayyuka guda bakwai, wanda mala ya ce wannan abubuwa guda bakwai dukan suna kewaye da ɗan adam, kuma yana tsoron su same shi. Na farko shine ya ce talauci. To mutum zai zona ne bai zai aiki na ƙwarai ba don yana tsoron talauci, kuma talauci wanda ya sa zuciyar shi da talauci har ya manta yi wa Allah sarki ibada ko mishi biyayya. Mutum ya rikice ya manta da ma me zai yi na aiki na ƙwarai, don talauci masifa ce. Sai ka ga wani aka jarraba shi da talauci, sai ka ga ta ibadan bai zai ba. Wani sai ka tosaya mishi, ka gan shi ba ibada ba, shi ba duniyan ba, shi ba neman lahiran ba, duka biyu babu shi, ba neman duniya ba neman lahira duk. To kaga wannan ba masifan da ta kai wannan. Mutum ya zauna babu abu ɗaya da yake don masifan talauci. To da haka mutum zai zauna yana jiran talauci wanda zai mantar da shi ambaton Allah sarki, ko yi masa biyayya, ko aiki na ranar gobe kiyama. Talauci mai tsanani, to shi za ka jira. Akwai talauci da zai zuwa mutum, to dole mutum ya tsara, ya tsaya ya roƙi Allah sarki ya tabbatar da shi ga ka addini. Shi yasa ta Annabi sallallahu alaihi wasallam yana roƙon cewa Allah ya tabbatar da shi mai aka addini, ko kuma yana jiran dukiya da zai ta ɗagawa. Allah ya ce mana innal insana la yatgha an ra'ahu stagna, lalle shi mutum yana ɗagawa lokacin da ga yayi dukiya. Sai kaɗan daga cikin mutane ne za ka ga Allah ya ba su dukiya sannan kuma su natsu su yi abin da ya kamata. To da haka mutum wannan abubuwa ɗin kar su hana shi ibada, kar su hana ka aikata aiki na ƙwarai. Don haka lalle mutum ya yi ƙoƙari ya yaƙi zuciyarsa, ya yi aiki na ƙwarai kafin wannan abubuwa ɗin su same shi. Ka aikata aiki na ƙwarai. Sannan ya ce ko rashin lafiya, wanda shi rashin lafiya na daga cikin abin da zai hana mutum mai ibada. Duk wani ayyuka ana duba mutum ya gaggawa wajen aikata aiki na alkhairi kafin wayannan abubuwan ɗin su zo. Kar ka jira sai sun zo, in sun zo suna hana mutum aikata aiki na ƙwarai. In rashin lafiya ya zo, mutum bai zai ibada ba, za ka iya zuwa masallaci ba, mutum bai zai kaza, bai zai kaza ba, saboda rashin lafiya da yake ciki, ba halin da yake ciki. Ya ce domin lallai shi ɗan adam ya dawwama cikin lafiya wanda ya samu, to wannan lafiya yana sa shi yalwan zuciya. Amma rashin lafiya ya zo, to ya shiga cikin tsanani, ƙasar za ta kasance ta mishi ƙunci, zai kasance ba da wani tunani sai kawai ya samu lafiya.
Shi yasa Allah sarki kar ka jarraba mu da cuta mai tsanani. Wani lokaci sai ka ga mutum aka jarraba shi cuta, an je an yi asibiti ba a yi dace ba, an je an yi gargajiya, an yi waye, ƙarshen ta sai ka ga mutum yana tafiya wajen bokaye. In mutum bai sa'a ba sai ka ga ƙarshen a jinyan sai ya je yana hannun boka ya je ya mutu. Saboda wani kuma haka za ka gani, mutane da yawa za ka ga an jarraba su, musamman an je an yi likitanci ba samu sauƙi ba, to zai a fara cewa to a je a yi na gida. To aka dawo na gidan nan in ba a yi sa'a ba sai ka ji an koma wajen bokaye. Allah sarki ya tsare mu da cuta. Ya ce au haraman mufnidan, ko kuma tsufa wanda sai karar da mutum. Lallai idan mutum ya yi tsawon rayuwa, to Allah ya ce dama yana mai da shi ila arzalil umur, za a mai da shi kaman can baya. Allah ya ce ya halicci mutum da rauni, sannan ya sa mishi ƙarfi, sannan ya sake sa mishi rauni. In ka tsufa za ka dawo kuma rauni kake da shi. Kamar yadda mutum a asalin shi yana jinjiri yana da rauni, to idan tafiya ta yi tafiya tsufa ya zo sai ya kasance kuma yana da rauni, sai ya kasance ba ya iya komai kamar jinjiri. To lallai ne mutum ya kula wajen aikata aiki na ƙwarai kafin tsufa ta zo mishi, kafin gaɓoɓinsa su yi rauni, ya dawo baya iya yin aiki. Ka yi ƙoƙari ka yi aiki na ƙwarai kafin wannan ya samu mutum. Mala ce ko kuma mutuwa wanda za ta zuwa mutum ba zato ba tsammani, baka shirya mata ba sai ta zo ta ɗauke mutum. To don haka kowane lokaci jakanka a kafaɗanka, kar ka kuskura mutuwa ta zo ba ta same ka da shiri ba, ba jakanka a kusa da kai. Da mutum ya shiga matsala, ka kasance kamar ɗan hijira a duniyan nan. Kun fi duniya ka annaka garibun aw abiris sabil. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ka kasance wannan duniyan kaman bako ko kuma wanda yake tsallake hanya. To lallai ne jakarka ta kasance tana hannunka, kamar yadda za ka ga wanda suke zuwa wasu ƙasashe suna zaune, za ka ga mutum kullum da ɗan kuɗinsa don ya san cewa ana kama shi za a koro shi da shi ƙasan shi. Musamman in ka je Saudiya za ka ga mutanenmu da suke zama a wannan wurin, za ka ga yadda suke rayuwa, kuma suna shirye kullum ɗan kuɗinsu dai ba sa rabuwa da shi, duk inda suke yana tare da su, saboda ana iya yanka masu tattara su za a dawo da su nan Afirka. To haka wannan duniyan ma ka shirya mata, ko mutuwa ka shirya mata, kar ka sake ka ringa tafiya ba guzurinka. Kowane lokaci ka ringa fita da guzuri. Wa tazawwadu fa inna khayra zadi at-taqwa. Ku yi guzuri, kuma guzurin da ya fi shine mai takwa. Ka ji tsoron Allah sarki duk inda kake. Ittaqillah haythu ma kunt. Ka ji tsoron Allah sarki duk inda ka kasance, saboda mutuwa tana iya zuwa maka kowane lokaci. Idza asbata fala tantaziril masa, wa idza amsayta fala tantaziril masa. In ka waye gari kar ka jira ka tsamman cewa dole sai ka kai yamma, ba lalle ka kai yamma ba. In ka kai yammaci ko kar ka tsamman za ka kai gobe. To shi ma wannan mutum ya mishi tanadi saboda yana zuwa gare shi. Sannan ya ce awid Dajjal fasharul gaibin tazar, ya ce ko kuma Dajjal wanda kana jira ba za ka aiki ba sai lokacin da aka jarraba ka da fitinan Dajjal, wanda zai zo ya nuna maka yana yin komai, Zai rayawa, zai kashewa, zai sa a yi ruwan sama. To kaga wannan shi ma fitina ce. Amma wanda ya riƙe imaninsa, Allah sarki sai ya taimake shi ya kare shi daga sharrinsa. In kuma ka tsaya kana wasa, to sai kafin ka ankara sai ka kana cikin wannan tawaga ɗin. Shi yasa yanzu kowa ya zo yana tallan kwamacalan addininsa, sai ka ga mutane suna bin shi. Mutane suna son su bi wani ya kawo addinin kaza, duk da za ka ga a can da ba san wannan addini ba, ko bai da hujja ma, in ka gan shi yana karatu za ka ga ba hujja kai, amma sai ka ga mutane suna bin shi. To lallai mu yi wa mutuwa tanadi kafin ta zo mana. Kar ta zo ma mutum bai shirya ba. Ita tana zuwa kowane lokaci, sannan kuma tana zuwa kasance Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ayyukan mutum sun tsaya gaba ɗaya, sai in ka yi sadaka ɗin, ka yi aiki na ƙwarai da ka bari, ko ilimi da ka bayar, ko ɗa na gari da zai ma addu'a, su zai amfane ka. Kenan dai dole sai ka aiki ɗin wanda ka je. Sai ce don haka ku yi gaggawa wajen aikata aiki kafin mutuwa ta zo muku, wanda yana zuwa zai halakar da mutum. Haka shi ma Dajjal. Sannan abu na shida da ya faɗi mala ya gaya mana cikin hadisin shine as-sa'a. Sai ce ko muna jiran ranar gobe kiyama ne? Sai ka jira sai ka je kiyama za ka aiki na ƙwarai. In ka je lahira ai ba magana aiki. Lahira gidan sakamako ne. To da haka nan ne za ka yi aiki. Wasa'atu adha wa amar, kama qala azza wa jalla, ya ce bali sa'atu maw'iduhum wasa'atu adha wa amar. Yace lallai akwai lokaci wanda aka musu alkawari, sannan kuma su san cewa ranar gobe kiyama shine wanda ya fi musu tsananin fitina, kuma shi ya fi tsananin wannan ɗaci. Saboda Allah sarki ya gaya mana ranar gobe kiyama ko ‘yan wuta ruwan da suke sha shi yake mai ƙona musu fiskansu har naman fiskansu ya zube. To dole wayannan mutum ya kiyaye su. Ka kiyaye wannan abubuwa guda bakwai kafin ɗaya daga cikinsu ya samu mutum, kuma dukansu akwai yiwuwan su samu mutum. To amma menene mafita a gare ka, menene mafita a gare ni shine me? Mu yi wa lahira mu tanadi. Ka yi tanadi, ka yi gaggawa wajen aikata aiki alkhairi. Matukar ka tuna yin aiki alkhairi, to lalle ka je ka aikata shi. Kar ka jinkirta shi zuwa lokaci kaza har shaidan ya rinjaye ka ya hana ka aikata aiki din. Hadisi na gaba ya ce, wa anhu radiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala yawma Khaybar: law utiyanna hadhihi ra'yata rajulan yuhibbu Allah wa rasulahu yaftahu Allahu ala yadayhi. Qala Umar radiyallahu anhu: ma ahbabtu al-imarata illa yawma idhin, fatasawartu laha raja'an an ud'a laha. فدعا رسول الله صلى الله عليه وسلم علي بن أبي طالب رضي الله عنه فأعطاه إياها وقال: امشي ولا تلتفت حتى يفتح الله عليك. فسار علي شيئا ثم وقف ولم يلتفت، فصرخ: يا رسول الله، على ماذا أقاتل الناس؟ قال: قاتلهم حتى يشهدوا أن لا إله إلا الله Wa anna Muhammadar Rasulullah. Fa idza fa'alu dhalika faqad mana'u minka dima'ahum wa amwalahum illa bihaqqiha wa hisabuhum ala Allah. Daga Abi Hurairah, Allah yarda da shi, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala yawma Khaybar, lalle manzo Allah tsira da aminci Allah sabbata gare shi yake cewa ranan Khaybar, la'utiyanna hadhihi ra'ayata rajulan, ya ce hakika zan bayar da wannan tutan ga wani mutum, yuhibbullaha wa rasulahu, yana son Allah da manzonsa, yaftahu Allahu ala yadayhi, Allah sarki zai buɗi daga hannunsa. Qala Umar radiyallahu anhu, Sayyidina Umar Allah ya da shi ya ce, ma ahbabtu al-imarata illa yawmaidhin, ya ce ban taba kwaɗayi ko son shugabanci sai wannan ranar. Fatasawartu laha, sai ni ma na yi ta kutsawa, raja'an an ud'a laha, domin ina fatan nima a kira ni a ciki. Fada'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam Aliya bin Abi Talibin, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kira Aliyu bin Abi Talib, ya ce na Aliyu bin Abi Talib radiyallahu anhu, Allah ya dashi. Fa ba'u iyaha, sai ya bashi wannan tuta din. Wa qala, sai ya ce mishi, imshi wala taltafit hatta yaftaha Allahu alaik, ka tafi kar ka juya har sai Allah madaukakin sarki ya yi buɗi a kanka ko kuma a gare ka. Fasara Aliyun shay'an, sai na Ali radiyallahu anhu sai ya tafi kaɗan. Thumma waqafa, sai ya tsaya, walam yaltafit, bai juya ba. Fasaraka ya Rasulullah, sai ya daga murya sai ya ce, ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ala madha uqatilin nas, akan me to zan yaƙe su? Fa idza fa, sai ce, qatilhum hatta yashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah, ya ce ka je ka yaƙe su har sai sun shaida babu wani bauta da gaskiya sai Allah, kuma lalle annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam manzon Allah ne. Fa idza fa'alu dhalika, ya ce idan suka aikata haka, faqad mana'u minka dima'ahum wa amwalahum, ya ce to hakika in suka aikata haka to sun hana ka jinin su da dukiyoyinsu, illa bi haqqiha, sai dai da haƙƙin shari'a, wa hisabum ala Allah, sannan kuma sakamakon su ko hisabin su yana wurin Allah sarki. Daga Abi Hurairah Allah da shi, wata ran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yawma Khaybar yake cewa, lawutiyanna hadhihi ra'ayata rajulan yuhibbu Allah wa rasula, ya ce wallahi zan ba wannan tutan mutumin da yake son Allah da manzonsa. To sabai kowa sai ya kuɗai cewa ya kasance cikin wanda suke son Allah da manzonsa. Kuma ba mumini da za a ce gashi Allah manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce zai ba da wannan tuta ga wanda yake son Allah da manzonsa, face sai ya daga hannu, sai ya so a ce shi ne. To uwa uba bere sahabbai wanda su kullum suna gaggawa ne wajen aikata aiki alkhairi, kullum suna son su ga cewa aikin su an karɓa. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to zai ba da wannan tutan, kuma wanda zai bawan yana son Allah da manzonsa. To shi yasa dukkan sahabbai sai suka yi kwaɗayin cewa ni ne in kasance a ciki, saboda ka samu approval, ka samu certificate ɗin da zai nuna cewa kai kana son Allah da manzonsa. Saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa an gama magana, wa ma yandiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. In manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai shaide ka ce kana son Allah da manzonsa, ai an gama. To kowanne ɗaya daga cikin su sai da yayi fatan a ce shi ne. Wannan ranan kowa yana jiran a ce shi ne, kowa yana addu'an cewa Allah ka sa ni ne. Ƙala Umar radiyallahu anhu, sai na Umar Allah ya shi yake cewa, ya ce wallahi ban taɓa yin kwaɗayin in kasance cikin masu son shugabanci ba sai wannan ranan. Ya ce ban taɓa jin cewa ina son shugabanci sai wannan ranan. A ranan kowa yana cewa yana son a bashi wannan tuta ɗin. Ce fama tamannaitu imarata illa yau mai.
Ya ce kuma bai yi haka ba, ya ce raja'an an yusibahu ma qalahu Nabi sallallahu alaihi wasallam. Abun dalilin da yasa sai na Umar yayi kwaɗayin a ce shi ne aka ba wannan tuta din ko ya so wannan, don abun da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa, ya ce wanda za a bawa din yana son Allah da manzonsa. Sai ce shi ma sai ringa kutsawa yana so a sa shi. Ya ce wa batan nasu tilkan laila ya kuduna, shi yasa wannan daren mutane sabbai sai suka kwana, kowa yana ƙoƙarin a ce yana cikin wanda za a ba wannan tuta ɗin. To sai kawai falamma asbahu da Annabi sallallahu alaihi wasallam bin Abi Talib Ibnu ammi. Shikenan sai Annabi sallallahu alaihi wasallam da gari ya waye sai ce a kira sai na Ali ɗan baffansa, sai na Ali radiyallahu anhu ɗan baffan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sannan kuma surkinsa. Qalu ya Rasulullah, sai suka ce ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, innahu yashtaki ainihi, cewa sai na Ali bai fito ba yana kuka ko kuma yana ciwon ido, yana ciwon ido ya hana shi, shi fa bai fito ba, idon sai yana ciwo ya sai. Fada'a bihi, sai ya ce to a kira shi a ce mishi zo. Faja'a, sai ya zo. Fa basaka fi ainihi fa bara'a fa ka'allam yakun bihi waja'un. Yace sai ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya tofa mishi, ya mishi tofi a idon, shikenan sai gashi ya samu waraka, kamar ma dama idon baya ciwo. To a wannan halin sun matsahu raya, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bashi wannan tuta din. Wa qala lahu imshi wala taltafit hatta yafta Allah. Sai ya ce mishi ka tafi kar ka juya har sai Allah sarki ya baka nasara. Sai na Ali radiyallahu anhu bai tsaya ba, tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mishi ka tafi, imshi wala taltafit hatta yaftah Allah, ka tafi kar ka juya har sai Allah sarki ya baka nasara. Fa fa'ala radiyallahu anhu, sai na Ali radiyallahu anhu sai aikata abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa su sahabbai suna yin biyayya wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, bai tsaya ya tambaye shi me zai ba, sai da ya tafi, tunda ya bi yayi wannan umurni manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Falamma masha qalila waqafa, sai da ya tafi sai ya dan tsaya, walakin nam lam yaltafi, sai da ya ce bai juya ba. Amma da Annabi sallallahu alaihi wasallam ce in shi wala taltafi, sai ya tafi sannan sai ya tsaya, saboda ya aikin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya umurce shi. Sai ya daga murya sai ya ce ya Rasulullah, tunda ya dan tafi sannan sai ya tsaya, sai ya tambaye ya ce ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, alama za uqatilhum? Ya ce to ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, akan me zan yaƙe su? Kaga bai ce a'a manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mishi imshi, sai ya kama hanya kawai yana tafiyansa. Sai ya ce to akan me zan yaƙe su ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam? Ya ce tuqatilhum hatta yashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Ya ce ka yaƙe su har sai sun shaida babu bauta da gaskiya sai Allah wa anna muhammadar rasulullah. Ya ce hadhihi kalima kalimatun azima. Ya ce wannan kalma tana da girma, da za a ɗora ta kan skeli da sai ta cika sammai da ƙasai. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fa idza fa'alu dhalika qad mana'u minka dima'u wa amwalahum. Ya ce to inda suka aikata haka to kasancewa hakika sun hana ka jininsu, sun hana ka dukiyansu, yanzu dukiyansu da jininsu bai halatta ba ka zubar. To yanzu ya ga zamaninmu da wanda suke yaƙi sai ka je yana cewa yana jihadi, ya zo masallaci ya sa bom jihadi. Wannan laisa bi jihad, ba jihadi ba ne. Ka samu mutane a musulunci hatta wanda ya shiga coci ba a yaƙan shi, ko coci in wurin ibada ne aka shiga ba a yaƙansa. To amma ka shiga kasuwa, ka shiga ina, wanda suke son jihadi su je su karanta jihadi yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar.
Kuma malamai suka ce in ka je kai lissafi lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi yaƙi duka, in ka je ka lissafa mutane aka kashe, kafirin da aka kashe a yaƙi ba su fi a irga su ba. Amma yanzu a zamanin mutum zai iya a je a kira a cewa jihadi aka ji, a kashe sama da abun da aka kashe a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam gaba ɗaya a rana ɗaya. To saboda haka in kana son ka yi jihadi ka samu ladanka na jihadi, to ka je ka karatu. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce mishi idan suka ce la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah, to sun hana ka, jinin su bai halatta a gare ka ba, haka dukiyansu bai halatta a gare ka ba. To amma yanzu zaka ga wanda ya kashe bai san me yasa kashe ba, wanda aka kashe bai san wani laifi aka kashe shi ba. To wannan mu san cewa akwai aiki a gare mu. Duk abin da za ka yi to ka je ka yi ilimi a kan shi kafin ka aikata shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ga Sayyidina Ali radiyallahu anhu ya ce to idan suka yi haka to sun kar ka kuskura ka taba jinin su, kar ka zubar musu jinin su, kar kuma ka taba dukiyansu, illa bi haqqiha, sai dai da haƙƙin musulunci. Idan ba su ba da zakka ba dole a ƙwace a bayar, amma ka kawai ba za ka je ka karɓa ba. Ko kuma mutumin da ya yi laifin da za a kashe shi, ya kashe wani a kashe shi, ya bar addinin musulunci, ko kuma mutumin da yake da aure ya je zina, wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya halatta jinin su ya halatta. To don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce mishi to idan suka aikata haka to jinin su bai halatta ka taɓa jinin su ba da kuma dukiyansu. To haka Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya hana. Saboda haka wannan muke kira ga duk wanda yake so ya yi addinin Allah to lalle ya je karatu. In za ka je ka yi addinin Allah, gashi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to sai na Ali da ya tura komanda ya je yaƙi ya ce to suna cewa ashhadu an la ilaha illallah muhammadur rasulullah, to dukiyansu bai halatta a gare ka ba, haka kuma jininsu bai halatta ka zubar da musu da jininsu ba. Saboda haka Allah sarki ya shirye mu, ya ba mu ilimi mai amfani, ya kuma tsare mu da ilimin da bai da amfani. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، فإنك تقضي بالحق ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت وتعاليت. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا بها جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أبقيتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثارنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا إلى النار مصيرنا، واجعل الجنة هي دارنا وقرارنا. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله.